Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru yadda ake ƙirƙirar waƙa, yadda ake ƙirƙirar karin sautin waƙa, da yadda ake rubuta waƙar, yadda ake jera kalmomi a cikin waƙa da kuma ƙafiya da ɗango a cikin waƙa, har zuwa kan yadda ake rera ita waƙar. Alhamdulillahi, a ci gaba da kawo mana hanyoyi da dabaru waɗanda muke kai na ƙirƙirar karin sautin waƙa. A wancan bidiyon da ya gabata mun yi introduction, mun gabatar da aruli na waƙa wanda su ne ƙafafuwan waƙa da suke nan guda 10. Wato akwai fa'ulun da mafa'ilun, mafa'ilatun, fa'ilatun, mafulatun da sauransu. Muka ce dama da su za mu yi amfani domin mu magana akan karin sautin waƙa na Hausa da ake karanta a makarantu, wanda shi ma zai taimaka mana wajen ƙirƙirar namu karin sautin waƙar wanda muke amfani da shi yanzu a wannan zamani namu. To alhamdulillahi, su waɗannan karuruwan waƙa already mun riga mun yi magana akan sai dai za mu ɗora. Za mu fara da na farko, kamar yadda muka faɗa cewar su waɗancan ƙafafuwa su ne suke haɗuwa ko kuma su gwamutsu da juna, ko ɗaya ya auri ɗaya ko kuma ɗaya ya maimaita kansa har su fidda wani kari. Idan wannan ƙafa da wannan ƙafa ta haɗu, to a lokacin kowace ba da sunanta za ta yi amfani ba, sun fidda kuma wani suna guda ɗaya. Idan ita ta maimaita kanta da kanta, ba wai wannan sunan nata na ainihi na wanda na ƙafar waƙa da ka sani ba, so a nan ma ta fidda wani suna na daban. Misali, muna da wani karin waƙa wanda ake kiransa da suna dawil. Dawil auratayya ne ko haɗuwa ce na ƙafar waƙa ta farko da ƙafar waƙa ta biyu. Wato ta farko ita ce fa'ulun, ta biyu ita ce mafa'ilun. Fa'ulun tana da gaɓa guda uku kenan ko? Fa'ulun gaɓa guda uku, da fa da u da lun. Fa gajeren sauti ne, u dogon sauti ne, lun dogon sauti ne, sai ba mu ƙafa guda huɗu, fa'ulun. Kamar idan akwai kalmar da za ka yi amfani da ita, idan na, misali, idan na, i gajeriyar sauti ne, dan dogon sauti ne, na ma dogon sauti ne. Kaga anan kamar za ka yi amfani da fa'ulin kenan, idan na. To sannan mafa'ilun yana da ƙafa guda huɗu, da akwai ƙafar farko ita ce ma gajeren sauti, fa dogon sauti, i dogon sauti, lun dogon sauti. To wannan ƙafa uku da ƙafa huɗu sai suka haɗu, sai suka fidda wani karin sautin waƙa mai suna dawil. Shine zaka ga an rubuta 1 plus 2, 1 plus 2, ɗaya a tara da biyu, ɗaya a tara da biyu. Shine launin karin waƙar da dawil ya ɗauka kenan. Misali, akwai misalin da na yau muka yi nazari a kansa cewar kamar a ce wurin da ka samu riƙe karkaya da shi, ka yi haƙuri ko kuma ka haƙura sai Allah ya yo tabaddale. So a nan wajen sai ake son aka ɗora shi akan ma'aunin waƙa ko kuma karin waƙa akan ma'aunin dawil. Sai aka ce wurin da ka gani fa'ulun, wurin da ka samu riƙe karkaya da shi, ka haƙura sai Allah ya yo tabaddale. Misali, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa. Dama ana irin wannan, zai iya ya danganta da yadda ka auna. Yana ɗaukar ɗafaƙe da ɗafa ciki da ɗafa goshi, ma'ana yana ɗaukar ƙarin kalma a farko ko kuma zai ɗauka a tsakiya ko kuma zai ɗauka a ƙarshe. Kowanne daga cikin kowace irin ƙafa yana iya ɗaukar ƙari ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshen kalma. Shine ake cewa ɗafaƙe ko ɗafa ciki ko ɗafa goshi. Don haka ka abin ya rikita ka, idan ka ji ka to kana yin fa'ulin mafa'ilin akai akai kana auna waƙa misali, sai ka ga wani wajen ya nemi ya haɗe maka, dama yakan ɗauki ƙari saboda waƙa ce. Waƙa ita kuma za a iya amfani da ko da abin da zai lalata abu ne ko kuma zai lalata wani sauti domin kai ka gyara naka sautin.
Wurin da ka samu riƙe, kar ka yada shi, ka haƙura sai Allah ya yo tabaddale. Za ka iya yin wani karin sautin daban. Wurin da ka samu riƙe, kar ka yada shi, ka haƙura sai Allah ya yo tabaddale. Wurin da ka samu riƙe, kar ka yada shi, ka haƙura sai Allah ya yo tabaddale. Za ka iya yin amfani da kalmomin da za su yi maka daidai da tsayin fa'ulun, da kalmar da za ka yi amfani da ta daidai da tsayin mafa'ilun. Sai ka rubuta fa'ulun, mafa'ilun, fa'ulun, mafa'ilun. Kalmar da ta hau kan fa'ulun ka rubuta ta, kalmar da ta hau kan mafa'ilun ka rubuta ta, kalmar da ta ƙara hawa kan fa'ulun ka rubuta ta, kalmar da ta ƙara hawa kan mafa'ilun ka rubuta ta. Ka zube su, ka kalle su, sai ka ƙirƙire, sai ka biya su a cikin rerawa. Za ka ji yadda za ka fidda sauti wani kala daban. Idan ka biya ka ji wannan karin bai maka ba, sai ka ƙara biyawa. Da duk ma'auni ɗaya za ka iya yin sama da kari 100 ko 1000. Kowa mutum 100 ko 1000 za su iya kalla, kuma kowa ya fidda karin nasa daban. Kar a manta, sunana Isaac Tasu na Sidi, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa a ci gaba dai mana subscribing wannan tasha tamu da yaɗa mana ita a ko'ina, kan gaba da labarinta saboda wasu za su amfana. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.